Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Talata, 4 ga watan Safar, shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan Yulin shekarar 2025 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun tashi lafiya. Gwamnatin jihar Katsina ta ce an samu zaman lafiya a wasu daga cikin ƙananan hukumomin jihar da rashin tsaro ya addaba. Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar, Dr. Nasir Mu'azu ne ya bayyana hakan a lokacin da yake mayar da martani kan wasu rahotanni da ake yaɗawa, wanda ya bayyana su a matsayin ƙara haifar da rashin tsaro. A cewarsa, gwamnatin jihar ta lura da yadda wasu mutane ke ƙoƙarin haifar da rashin tsaro da rashin kwanciyar hankali a tsakanin mazauna jihar ta hanyar yaɗa labarai marasa tushe a shafukan sada zumunta. A nan kuma, gwamnan jihar Enugu Peter Mbah ya ce gwamnatinsa ta shirya tsaf don kafa sabbin jami'o'i biyu a wani ɓangare na ƙoƙarin gwamnatinsa na ɗora jihar a matsayin cibiyar ilimi da cibiyar ƙirƙire-ƙirƙire na 'yan ƙasashen waje. Mbah ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta samar da makarantun ne domin ganin jihar ta ci gaba a fannoni daban-daban. Hukumar kula da 'yan fansho ta jihar Jigawa ta ce za ta raba sama da naira biliyan 1.5 ga ma'aikata fiye da 5,000 da suka yi ritaya a jihar. Sakataren zartarwa na wato dubu ɗaya da wato biliyan 1.5 ga ma'aikata fiye da 500 da suka yi ritaya a jihar. Sakataren zartarwa na hukumar fansho ta jihar, Dr. Bilyamin Shitu ne ya bayyana hakan a lokacin da yake ganawa da manema labarai a jiya Litinin a garin Dutse, babban birnin jihar. Ya ce tsoffin ma'aikata 569 ne za su ci gajiyar. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar Rivers ta ce wato ta sanya ranar 30 ga watan Agusta mai kamawa a matsayin ranar wato a matsayin sabuwar ranar da za a gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin jihar. Hukumar ta bayyana hakan ne a ranar Litinin a yayin wani taron masu ruwa da tsaki da ta gudanar a hedikwatar hukumar da ke garin Fatakwal. Ta ce dokar ta ɓaci da aka sanya a jihar ne ta kawo cikas ga gudanar da zaɓen tun da fari. Ƙungiyar da ke kula da ma'aikatan lafiya na haƙori da gwamnatin jihar ta Legas ta ɗauka aiki sun tsunduma yajin aikin gargaɗi na kwanaki 3 kan rage musu albashi. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, ta nuna rashin jin daɗin ta kan yadda gwamnatin jihar ta cire albashin ma'aikatan ba tare da wata sanarwa ba. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tahir nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.